Lauhil Mahfuz allo ne da Allah ya rubuta ƙaddaran da ya yi ma duk ɗan adam. Saboda haka duk abin da aka ƙaddara ma duniya akwai a ciki. Ko mene ne, halittun Allah gaba ɗaya, har ayyukanmu an riga an rubuta. Ranar kaza za ka fita, za ka je gona, za ka yi kaza, ka dawo, ranar kaza za ka hau mota ka je, duka a rubuce ki. Wallahi abin yana aukuwa yadda Allah ya tsara. Za mu shiga tafsirin Suratu Zukhruf a yau insha Allah. Wannan sura tana cikin surorin da Allah ya saukar da su ga Annabi Muhammad tun yana zama a garin Makka. Na haka surorin da Allah ya saukar da su ga Annabi a lokacin yana Makka surori ne waɗanda suke tabbatar da gaskiyan Alƙur'ani. Saboda a wannan lokaci ana zargin manzon Allah ƙarya ya yi ma Allah. Abinda Larabawa suke gani, Annabi ƙarya ne ya shirya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Allah ya saukar da waɗannan surori don ya kawar da shakka cewa Alƙur'ani daga wurinsa ne. To kuma kowace sura da abin da ta fi mai da hankali a kai. Wannan suran ta mai da hankali a kan allon ƙaddara. Shi ne abin da yake karantar da mu don farkon sura ɗin. Me Allah maɗaukaki ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. والكتاب المبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, Hamim, wal kitabil mubin. Mun daɗe muna gabatar da bayani, misali kamar Alƙur'ani, idan ka ga wawun ya zo a farkon magana, hiya aktharu ma yusta'malu fil qasami, galibi rantsuwa ake nufi. Saboda haka Allah yana rantsuwa da Alƙur'ani, yakan rantse da abu saboda ya bayyana darajarsa. Saboda haka nan da Allah ya ce wal kitabi, ma'anarta ina rantsuwa da littafi. Wannan littafi sai Allah ya ce al-mubin, mai bayani. Yana iya ɗaukar ma'anar al-mubinu bi ma'ana muzhirun lil haqqi, wanda yake fito da gaskiya a fili, ko kuma ya ɗauki ma'anar albayyinu, Alƙur'ani wanda bai buƙatar Balarabe sai an mar fassara. Shi Balarabe bai buƙatar sai an masa fassara, da ya ji ya gane, da ka ji ka gane, shine ake nufi da almubin. Ko kuma almubin ya ɗauki ma'anar almuwaddihu lil haqqi, Alƙur'ani mai fayyace al'amarin gaskiya ne ƙarara, li kulli ma yahtaju nasu ilai, duk abin da mutane suke buƙata akwai shi a cikin Alƙur'ani. Shi yasa aka ce almubin, shi yake bayyana duk wani abin da kake nema, sai dai idan ilimin ka bai kai ka gane ba. To kaga Allah ya yi rantsuwa da littafin saboda me? Saboda ya tabbatar da Alƙur'ani daga wurinsa ne. Sai ya ce a gaba,
إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Inna ja'alnahu qur'anan, lalle mun sanya shi Alqur'ani abin karatu ne arabiyyan na Larabci. Wannan magana ce da mutanen Makka, ‘yan uwan manzon Allah. Allah ya sauka da Alqur'ani, ya sa Alqur'ani ya zama abin karatun Larabci saboda me? La'allakum taqilun, saboda ku hankalta. An yi magana da harshenka da yarenka, ka fahimci me ake faɗa, kaga saura kawai ka yi amfani da hankalinka. Wannan sauƙi ne da Allah ya musu. Sai ya ce wa innahu fi ummil kitabi ladaina.
وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم.
To sai Allah ya tabbatar da Alqur'ani ba ƙarya bace manzon Allah ya tsara. Wa innahu fi ummil kitabi, shi Alqur'ani yana uwar littafi, yana cikin uwar littafi. Wannan uwar littafin yana ina? Allah ya ce ladaina, yana wajenmu. Kaga uwar littafin yana can wajen Allah. To sai Allah ya siffanta shi da la'aliyun hakimun.
Shi kansa Alƙur'ani mai ɗaukaka ne, Alƙur'ani mai cike da hikima ne. Wannan ya zo da wani sabon ilimi ga Larabawa wanda su ba sani ba. Kaga Allah yana tabbatar da Alƙur'ani daga wurinsa yake. Baya ga hakan ma, Allah ya ce yana ma cikin uwar littafi. So kaga ya fi ƙarfin a ce Annabi Muhammad shi ya ƙirƙiro shi, ba ƙirƙirar mutum ba ne. Idan aka ce yana cikin uwar littafi, don haka wannan aya zama tana buƙatar kaman sanin abubuwa guda uku. Mun gabatar da irin wannan bayanin a tafsirin Suratul Nahli, wato yanda Allah ya saukar da Alƙur'ani. Wannan sura tana tabbatar mana matakai da Alƙur'ani ya samu, matakai da Alƙur'ani ya samu. Kuma an samu wannan bayani daga Abdullahi bin Abbas, sahabin Annabi Muhammad. Abdullahi bin Abbas, hadisinsa yana Kitabul Musannaf. Akwai inda ya ware Kitabu Fada'il Qur'an, hadisi na 4411. Abdullahi bin Abbas yake bayani, tunda Abdullahi bin Abbas sahabin Annabi Muhammad ne, kuma mun sani ya fi mu sanin Alƙur'ani, saboda haka yasa bayaninsa yana da muhimmanci. Abdullahi bin Abbas ya ce, nazala al-Qur'anu jumlatan min as-sama'il uliya. Kaga asalin inda Alƙur'ani yake shine mai yana Lauhil Mahfuz. Lauhil Mahfuz shi ake nufi da Lauhul Qadar, allon kaddara. Asali kamar yadda Allah ya faɗa mana, innahu fi ummil kitab. Alqur'ani yana cikin Lauhil Mahfuz. To sai Abdullahi bin Abbas ya ce sai aka ɗauko da shi gaba ɗayansa, aka ɗauko shi jumlatan min sama'il uliya. Kaga Abdullahi bin Abbas ya tabbatar mana inda Alqur'ani yake, yana sama ta ƙoli, sama ta ƙoli wanda babu wata sama sama da ita. Kaga kenan sama ta bakwai. Ai in ka dubi abin da Allah ya faɗa a wannan ayar, inda ladaina, ya ce Ummul kitabi ladaina, uwar littafi tana wurinmu. Kaga kenan ashe ba za ka nemi Lawil Mahfuz a nan ƙasa ba. Lawil Mahfuz yana sama ta bakwai. To sai Allah ya sa aka ɗauko Alƙur'ani daga sama ta bakwai ila sama'i duniya, aka kawo sama ta kusa. Daga sama ta bakwai aka saukar da Alƙur'ani, aka ɗauko shi daga Lawil Mahfuz, aka kawo shi sama ta ɗaya. Kar ka ɗauka kuma wayan ɗauke saboda haka babu saura a can. A'a, shi wannan Alƙur'anin a rubuce yake a can. Saboda haka sai aka sake rubutawa, sai aka kawo sama ta ɗaya. Shi ne sai Abdullahi bin Abbas ya ce, fa kana Allahu idza arada an yuhdisa shay'an ahdathahu. To Alƙur'anin nan da aka ajiye a sama ta ɗaya shine fa idan Allah ya yi nufin zai saukar da wani abu sai saukar da shi. Yana saukar da shi kaɗan kaɗan har aka gama saukar da shi ga manzon Allah a shekara 23 zuwa da biyar. To wannan ma yana Kitabul Mustadrak na Imam al-Hakim, kamar yadda za a gan shi a Kitabul Musannaf, shine hadisi na 2936. A riwaya ta Imam al-Hakim, Abdullah bin Abbas ya ce, fusila al-Qur'an min adh-dhikri, an ciro Al-Qur'ani daga az-zikru, fa wudi'a fi Baitul Izza, sai aka aje shi a wani guri sunan ɗakin Baitul Izza, fi sama'i duniya, wanda yana sama ta kusa. Fa ja'ala Jibrilu, daga lokacin sai mala'ika Jibrilu ya kasance yunazziluhu ala nabi, yana sassaukar da shi ga Annabi Muhammad, wa yurattiluhu tartila, yana saukar da shi ga Annabi kaɗan kaɗan kaɗan. To wannan maganar babu shakka inda za ka dubi duk wani littafin tafsiri, haka nan bayanin malaman masana Alƙur'ani yana nuna cewa Abdullahi bin Abbas ya faɗi wannan magana babu shakka. Illa dai kawai magana ta zo da lafuzza daban-daban. Akwai lafazin da yake cewa nazala alqur'anu daf'atan wahida ila sama'i duniya. Lokaci ɗaya Allah ya saukar da Alqur'ani daga sama ta bakwai, daga Lawil Mahfuz, ya kawo shi sama ta kusa. A lokaci ɗaya aka yi. Fa wudi'a fi Baitul Izza, sai aka aje shi a wannan ɗaki. Ɗakin yana sama ta ɗaya, shi ake nufi da Baitul Izza, sunan wurin kenan. Thumma unzila ila al-ardi nujuman. Wannan wata riwaya ce. Abdullahi bin Abbas ya ce sai ana sassaukar da shi nan doron ƙasa da kaɗan da kaɗan. Wannan riwaya tana al-Musnad, Kuma Ibn Hajar ya kawo riwayoyin a cikin Fathul Bari da mujallar 8 shafin 620, ya ce duka sun inganta daga Abdullahi bin Abbas. Saboda haka ya tabbata Abdullahi bin Abbas ya faɗi wannan, ko da dai ba mu samu hadisi kai tsaye daga manzon Allah ba. Amma ai wannan ayar ta tabbatar maka ba ma sai an samu hadisi ba, tunda Allah ya ce shi Alƙur'ani yana Ummul Kitabi. Kaga ya tabbatar da asalin inda Alƙur'ani ya fito daga Lauhil Mahfuz ne. Don haka duk wani malamin sunna zaka ji tabbatar da wannan bayani gaskiya ne. Kamar misali Ibnu Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa, mujalla na 12 shafin 126, ya ce ma ja'a an Ibni Abbasin, bayanin da aka samu daga Abdullahi bin Abbas, kar ka ɗauka shi kaɗai ne. Ya ce gairihi, akwai wasu malaman farko da aka samu irin wannan bayani daga wurin su minas salaf, musamman inda ake fassara inna anzalnahu fi lailatul qadri. Inda zaka dubi fassarar wannan ayar, to zaka ga bayanin da salaf suke yi, annahu anzalahu ila baitul izza fi sama'id dunya, cewar inna anzalnahu fi lailatul qadri, mun saukar da shi a lailatul qadri. An saukar da me? Alqur'ani. Daga ina? Daga Ummul Kitabi zuwa ina? Zuwa Baitul Izza fi sama'id dunya. A wani dare? Sai Ibn Taymiyya ya ce lailatul qadri. Tunda kaji Allah ya ce inna anzalnahu, gaba ɗayan shi kenan. Saboda haka Abdullahi bin Abbas ya ce gaba ɗaya Alqur'ani ya saukar da shi daga Lauhil Mahfuz, ya kawo wani ɗaki da ke sama ta ɗaya, shine Baitul Izza, gaba ɗaya a dare guda. To wannan daren ba ƙaramin albarka ne da shi ba. Saboda haka yasa Allah ya saukar da wannan sura, Suratul Qadri. Kaga ba wai ana nufin saukan Alqur'ani daga sama ta ɗaya zuwa ga manzon Allah ba, wannan ya ɗauki shekaru ana yi. Yaushe ne ake maganar saukar da Alqur'anin daga Lauhin Mahfuz zuwa Baitul Izza? Wannan Allah ya yi shi daf'atan wahida. Saboda haka yasa Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri, mun saukar da shi a lailatul qadri. To sai Ibn Taymiyya ya ce thumma anzalahu ba'da zalika munajjaman mufarraqa. To daga nan sai Allah yana sassaukar da kaɗan kaɗan ga manzon Allah, ana rarraba bi hasabil hawadisi. Ba za a saukar da aya ba sai wani abu ya auku. In ya auku sai a ɗauko ayan sai a kawo. An riga an sani abin zai auku, ana jiran ya auku, sai a ɗauko ayan a kawo ma Annabi Muhammad. Sai ce wala yunafi annahu maktubun fi lawhin mahfuz qabla zalika. To kar ka ɗauka a can Lauhin Mahfuz ɗin ba a rubuce yake ba, a rubuce yake. Me yasa? Saboda a Suratul Buruj, bal huwa qur'anun majidun fi lauhin mahfuzin. Kaga ya nuna Alqur'ani Allah ya tsare shi, yana rubuce a Lauhin Mahfuz. Kar ka ɗauka can ɗin ma ba rubuta aka yi ba. Sannan kuma Allah ya ce innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun. Kaga aka ce fi kitabin, kaga a rubuce yake kenan, la yamassuhu illa al-mutahharun. Sannan ya sake kawo wannan misali kuma, kalla innaha tazkira faman sha'a dhakarahu fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara. Sai Allah ya ce bi aidi safara kiramin barara. Kaga mala'iku suke rubutawa, saboda haka Alqur'ani a rubuce yake. Sai ya ce fa inna kaunahu maktuban fi lauhil mahfuz, cewar Alqur'ani a rubuce yake a Lauhil Mahfuz, sannan kuma fi suhufin mutahhara bi aidil mala'ika. Waɗanda mala'iku waɗanda suka yi kofin Alqur'ani zuwa Baitul Izza, su ne Allah yake magana a kansu, bi aidi safara kiramin barara, wato mala'iku ne masu karamci, masu gaskiya, waɗanda ba za su yi ƙarin komi ga littafin Allah ba. So kaga ya nuna cewar mala'iku suka rubuta wani Alƙur'ani daga can Baitul Izza. Sai ce to kar ka ɗauka kuma la yunafi an yakuna Jibrilu nazala bihi min Allah, sawa'un katabahu Allah qabla an yursila bihi Jibril aw ba'da zalika. Wannan daraja ce da Allah ya ba mu Alƙur'ani.
Amma da Allah ya tashi saukar da Alƙur'ani ga Annabi Muhammad, misali, duk sa'ilin da za a saukar da wani abu, to sai Allah ya karanta, mala'ika Jibril ya karanta, sannan Annabi Muhammad ya karanta. Gashi dama an gama komi, Alƙur'ani yana Lawhil Mahfuz, an riga an saukar da shi zuwa ga Baitul Izza, ana jiran abu ya auku kafin a saukar. To amma idan abin ya auku, ba wai kawai mala'ika zai tafi ya ɗauko aya ba ne ya dawo, a'a, Allah zai karanta ayan. Ce, "Jibrilu," ce, "Na'am." "To ga wannan aya." Sai ya karanta, sai mala'ika Jibrilu ya ji, saboda haka sai ya ɗauko, sai ya sauko da shi ga manzon Allah. Wannan shine abin da shi Ibn Taymiyyah yake tabbatarwa. Wa idza kana qad anzalahu maktuban ila Baitul Izza jumlatan wahida, kaga an rubuce shi, aka saukar da shi zuwa ga Baitul Izza daga Lauhil Mahfuz, an saukar fi Lailatul Qadri, faqad katabahu kullahu qabla an yunazzilahu. Kafin ma a saukar da Alqur'ani, kasancewar mala'ika Jibril ya riga ya san shi. Wallahu ta'ala ya alamu ma kana wa ma yakunu wa ma la yakunu. Saboda kar ka ɗauka sai abu ya auku sannan Allah yake sani. Allah ya san abin da ya auku da wanda zai auku da wanda bai auku ba. Law kana kaifa kana yakun. Da abin da ya auku da abin da bai auku ba da abin da inda zai auku nan gaba ga yanda zai auku, duka Allah ya sani. Saboda haka ba wai sai an rubuta shi ba. Alqur'ani sananne ne a gurin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala qad qaddara maqadir al-khalaiqi wa kataba amal al-ibadi qabla an ya'maluha. Lawhil Mahfuz allo ne da Allah ya rubuta kaddaran da ya yi ma duk ɗan adam. Saboda haka duk abin da aka kaddara ma duniya akwai a ciki. Ko mene ne, halittun Allah gaba ɗaya, har ayyukanmu an riga an rubuta. Ranar kaza za ka fita, za ka je gona, za ka yi kaza, ka dawo. Ranar kaza za ka hau mota ka je, duka a rubuce ki. Wallahi abin yana aukuwa yadda Allah ya tsara. Saboda haka kudurar Allah ta fi komai. Sai dai mu gaskanta Allah kur. Sai dai shi Allah yana da hikimarsa. Allah yana da hikima. Saboda haka duk abin da ya hukunta, ko da kai a gare ka abin bai maka ba, to shi a wurin Allah akwai hikima. Kuma da za a maka bayani da za ka gamsu. Saboda haka yasa shi Allah ba a danganta zalunci gare shi. To in ka dubi bayanin Ibn Usaymin da yayi Sharhul Arba'in Nawawiyya, akwai Sharhu Arba'in Hadis na Ibn Usaymin a shafin 351, ya ce innahu maktubun fi Lawhil Mahfuz. Da farko Allah ya tabbatar mana a wannan ayar Alqur'ani a rubuce ki a Lawhil Mahfuz. Wala mani min zalika. Wannan ya ce to kuma kar na kai shakka, wannan haka yake. Walakin Allah ta'ala inda inzalihi ila Muhammad. Amma duk wannan bayani da ake bayani ne da yake nuna maka darajan Alqur'ani. Kar ka ɗauka yanda aka saukar da shi ne. Yace idan Allah zai saukar da Alqur'ani ga Annabi Muhammad, na ɗaya, ya takallamu bihi, Allah sai ya karanta. Misali, idan Allah zai saukar da Fatiha ga manzon Allah, ba wai zai ce ma Jibril, "Je ka ɗebo Fatiha da aka rubuta a Lauhin Mahfuz." A'a, Allah da kansa zai karanta Fatiha ga mala'ika Jibril. Sannan wa yulqihi ila Jibril, yana karantawa zai jefa karatun ga mala'ika Jibril. Wannan shine wahayi. Mala'ika Jibrilu zai saukar da wannan karatun ga manzon Allah. To wannan shine qaulu salaf wa ahli sunna fil Qur'an ijma'an. In dai kana neman fahimtar ahli sunna game da Alqur'ani, to wannan shine bayani. To abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, wannan ayat tana nuna darajan Alqur'ani a wurin Allah. Alqur'ani yana da darajar ba da wasa ba. Ai kaji sai da Allah ya rantsuwa, sai da Allah ya rantsuwa ya ce wal kitabul mubin. Sannan ya ce inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun wa innahu fi ummil kitabi ladaina la'aliyyun Hakim. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Shifa'ul Alil, akwai littafin sa da ake cewa Shifa'ul Alil, shafi na 89, ya ce wannan yasa duk mutumin da bai yarda da allon kaddara ba, wannan mutumin kafiri ne. Kar ma kai shakka. Dole ne musulmi ya yarda akwai abin da ake kiran Lauhil Mahfuz.
Saboda Allah ya bayyana shi a cikin Alƙur'ani. Al-imanu bi anna Allah kataba ma sabaqa bihi ilmuhu min maqadir al-khalaiq ila yawm al-qiyamah. Me ya amfanin lauhil mahfuz? Ai ana kiran shi allo, shine allahu. Allo an rubuta abubuwan da Allah ya riga ya sani. Wato duk abin da ya shiga ilimin Allah wanda ya ƙaddarci halitta daga ranar da aka fara rubutun har tashin kiyama, ila yawmil qiyama, to sai da Allah ya rubuce shi a wannan allo. Kamar da ka san idan mutum zai yi gini, to yakan dan zana ya tsara. To tuntuni Allah haka ya tsara abinsa. Allah ya riga ya rubuta ga abin da zan yi, ga abin da zan yi har zuwa tashin kiyama. Sai Ibn al-Qayyim ya ce wa huwa al-kitabul lazi kataba fihi Allahu maqadir al-khalqi. Idan kana kaji ana cewa littafin kaddara, to ai lauhin mahfuz ne. Yakan zo da sunaye daban-daban, yakan zo da ma'ana daban-daban, amma a taƙaice idan aka ce ma lauhin mahfuz, to ana nufin alkitabul ladhi fihi qaddara Allahu al-maqadira qabla an yakhluqahum. Allah ya kaddara halittu kafin ya halicce su, sai ya rubuta. Wa huwa mustawda'un mashi'atahu azza wa jalla. Idan aka ce me ake nufi da lauhin mahfuz, sai ka ce wurin ajiye nufin Allah. In ce Ibn al-Qayyim Jawziya, wurin adanar nufin Allah. Allah yana da nufi. A ina Allah ya adana manufofinsa? Shine a lauhin mahfuz. Saboda haka wanda duk ya iya isa ga lauhin mahfuz zai ga manufofin Allah, abubuwan da Allah ya yi nufin zai yi tun daga farkon rana har zuwa ƙarshe, ranar da aka fara rubutawa. Wata to sai dai takdirun amul li kulli ma huwa kan ila yawmil qiyama. Wannan shine asali kaddara ta farko da Allah ya yi makomai. To shine sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce ajma'a sahaba wa tabi'una wa jami'u ahli sunna. Duk sahabban Annabi Muhammad, duk tabi'ai, duk malaman sunna sun yarda da wannan bayani. Saboda haka duk mutumin da bai yarda Allah ya kaddara abubuwa kafin ya yi su ba, akwai abin da Allah ya halitta wanda ake kira lawil mahfuz, idan mutum bai yarda da shi ba, to wallahi ba ma musulmi ba ne. Allah ka tsare mana imani. Idan aka ce allo, da ji ka fahimci ma'anarsa, shi yasa ake cewa lauhul mahfuz ko a ce lauhul qadari, allon kaddara. Allon kaddara, allon da Allah ya rubuta abubuwan da ya kaddara. Idan aka ce lauhin mahfuz, allahu sahifa ariba min safaihi al-khashafi. Asali idan aka ce allo, kai ka san sassaƙansa aka yi daga jikin bishiya ko wani kututture aka sassaƙa aka fitar da allo. To ko kuma kamar yadda mutanen da suke amfani da kafaɗan dabba, shi yasa ka nana cewa allon kafaɗa, saboda kafaɗar an maida ita kamar allo ana rubutu a kanta. To mutanen da suna yi kafin a ci gaba a samu sassaka alluna, kafin a ci gaba a samu takardu a yi ta rubutu. To shine idza kutiba alaiha summiyat lauhan. Ai allo shine abin da aka sassaka aka yi rubutu akai, wannan shine allo. To wannan abu a fili yake, haka din ne kuma haka din ne. Don haka in ka dubi Lisanul Arab, juz'i na 2 shafin 584, ko littafin larabci, haka za ka gani. Idan aka ce Allahul mahfuz, ana nufin allon da an yi rubutu a kai. To kuma haka din ne. Da Ibn al-Qayyim Jawziya a littafin At-Tibyan fi Aqsamil Qur'an a shafi na 62 ya ce inna shayatin la yumkinuhum tanazzul bihi. Aljani ba zai iya saukar da alqur'ani ga Annabi Muhammad ba, ba zai yi ba. Li'anna mahallahu mahfuz. Me yasa ba zai iya ba? Yasa aka kira shi mahfuz. Allah ya ce fi lauhin mahfuz, yana ga wani allo da aka tsare. Wannan tsaron da allon ya samu shi yasa shedani ba zai taɓa isa gare shi ba, aljani ba zai isa gare shi ba, iblis ba zai isa gare shi ba, ba za su taɓa iya. Li'anna mahallahu mahfuzun an yasilu ilai. Yace saboda gurin da Allah ya aje lauhil mahfuz, gurin shi kansa an tsare. Wa huwa fi nafsihi mahfuzun, sannan shi kansa allon an tsare shi. An ya kadira shaitanu ala ziyadati fi wa nuqsan. Saboda ka babu wani kafirin shaidani Babu wani aljanni da zai iya ƙara komai a wannan gurin ko ya rage. To amma abin da kawai bai inganta ba, saboda la shakka akwai Lauhin Mahfuz, kuma duk mutumin da bai yarda da shi ba, imaninsa bai tabbata ba, saboda yana ƙarƙashin imani da yana ƙarƙashin arkanul iman bil qadari. Dole sai ka yarda da Lauhin Mahfuz, saboda nan ne Allah ya rubuta ƙaddarori. To amma banda wannan, ba mu samu wani bayani daga Allah ko daga Annabi Muhammad ingantaccen bayani game da siffansa da girmansa, amma za ka riƙa ganin hadisai, kuma duk inda ka ga wani hadisi ka ce ba gaskiya ba ne. Kar misali, akwai riwayar al-Imam Tabarani, inna Allah khalaqa lawhan mahfuzan, wai annabi ya ce Allah ya halicci Lauhil Mahfuz, qalamuhu nurun, alƙalamin da aka yi rubutu da shi haske ne, wa kitabuhu nurun, littafin da aka rubuta kaddaran ma a kai shi ma haske ne. To gashi dai maganar da kama hankali, amma kuma bata inganta ba. Yana Da'iful Jami, hadisin 608. Allah bai gaya mana ga yanda siffar Lauhil Mahfuz yake ba, kuma Annabi Muhammad ma bai taɓa faɗa ba, amma ya gaya mana akwai shi, kuma dole mu gaskanta, saboda duk mutumin da ya karyata magana ɗaya ta manzon Allah, kamar ya karyata baki ɗaya maganganunsa ne. To kuma akwai inda aka samu maganar da tana da asali daga sahabbai da tabi'ai, amma dai ba ta da hujja ta gefen Alkur'ani. Wanne ne kenan? Shine game da tsawon wannan Lauhin Mafuzu ɗin ko tsawon alƙalami. Ana cewa tafiyar shekara 500 ne, faɗinsa kuma tafiyar shekara 80 ne shi Lauhin Mahfuz. Kaga kenan yana da girman gaske. To wannan ya samu riwayar Abdullahi bin Abbas mawqufan, an samu riwaya mawqufan alai, ba wai ya danganta bayanin ga manzon Allah ba ne. Amma dai ga malaman hadisi akwai waɗanda suke ganin akwai yiwuwar ingancin wannan bayanin na Abdullahi bin Abbas. Tabbas Abdullahi bin Abbas ya faɗa, amma tun da ba shi da bai bayyana inda ya samu magana ba, kaga ba dole ba ne ka gaskanta. To kuma al-Imam al-Baghawi ya kawo shi a tafsirinsa, zaka gani ma a Al-Bidayah wa Nihaya na Ibn Kasir, ya da yake ya fara littafinsa da bayanai ire-iren waɗannan, ya yi magana a farkon littafinsa game da Lauhin Mahfuz, yana shafi na 26. Haka kuma in ka dubi tafsirinsa Ibn Kasir na Suratul Buruj, ayar ƙarshe, bal huwa qur'anun majidun fi lawhin mahfuz, sai kawo bayanin Abdullahi bin Abbas, ya ce wallahu, shi wannan allon, tuluhu ma baina sama'i wal ardi, tsawonsa ya kai tazarar da take tsakanin sama da ƙasa tsawonsa. Sai ce wa arduhu, faɗin Lauhin Mahfuz kuma fa, ma bainal mashriqi wal maghribi, ya kama tsakanin gabas da yamma. Wa kalamuhu ma'qudun bil arshi wa asluhu fi hijri malaki. Asali shi Lauhil Mahfuz yana haɗe da al'arshin Allah, yana haɗe da al'arshin Allah. Sannan kuma ƙasan Lauhil Mahfuz yana kan cinyar wani mala'ika ne. To wannan abin da ya sa wasu malaman suke karɓansa, ai in ka dubi abin da Allah ya faɗa a farkon suran nan, ya ce wa innahu fi ummil kitabi ladaina. Shi Alƙur'ani yana uwar littafi, sai Allah ya ce ladaina, a wajenmu. To kuma Abdullahi bin Abbas ya ce Lawil Mahfuz yana haɗe da al'arshin Allah, kaga wannan ya dace. To sannan akwai bayanin da aka samu daga Anas bin Malik wanda shi ma yake kama da wannan, ba su kaɗai ba, wa gairuhu min salaf, akwai malaman salaf da yawa waɗanda suke tabbatar da wato girman Lauhil Mahfuz, kuma malaman suna karɓa. Don haka ba laifi ba ne. La shakka Lauhil Mahfuz halittar Allah ce mai girma, amma Allah bai yi bayanin ta ba da kuma bayyana mana wurin da take ba, illa da ya ce ladaina. Saboda haka Lauhil Mahfuz mun tabbata sama ne ba ƙasa ba ne. Me faɗinsa, me tsawonsa, to wannan an samu bayani ne na sahabbai, duk da cewar babu wata hujja kai tsaye daga manzon Allah. To sai abu na ƙarshe game da wannan ayar, Allah ya tabbatar mana Lauhin Mahfuz yana da sunaye da yawa. Kaga a nan Maimakon Allah ya kira shi Lauhil Mahfuz, sai Allah ya ce masa Ummul Kitab. Kuma wannan suna da Allah ya bashi ba nan kaɗai ba ne. A Suratul Ra'di aya ta 39, nan ma Allah ya kira shi da Ummul Kitab, ya ce yamhu Allahu ma yasha'u wa yusbitu wa indahu Ummul Kitab. Allah yana goge abin da ya so, ya tabbatar da abin da ya so. Sai ya ce amma a wajensa akwai uwar littafi. To wannan sai ya bayyana cewar ita ƙaddara tana da matakai guda biyu. Abinda Allah ya rubuta a wancan littafin Lauhin Mahfuz, wannan ba a goge shi. Ai kaga ya ce wa indana wa indana wa indahu kitab Ummul Kitab. A wurin Allah akwai uwar littafi, kamar da ya ce a nan wa indahu fi ummul kitab ladaina, da ladaina da kuma indahu yana nuna ina ne Lauhin Mahfuz yake, na wurin Allah. Amma Allah ya kira shi Ummul Kitab. So in ka dubi tafsirin Ibn Usaymin ga wannan ayar na Suratul Zukhruf, yana shafi na 43, ya ce wa ammal kutub allati ja'at bihi al mala'ika. Wannan ya nuna cewar baya ga cewar Allah ya rubuta duk abin da zai samu dan adam, duk abin da Allah ya kaddara ya rubuta shi a Lauhin Mahfuz, to ka san mala'iku kuma suna zuwa su ɗebo. Mala'iku za su rubuta. Kamar misali, lokacin da aka gama suranta halittar mutum a mahaifa, mala'ika zai tambayi Allah, me kaza, me kaza, me kaza? Allah zai gaya mishi, Allah zai gaya wa mala'ika ɗin. To wannan abin da Allah ke gaya wa mala'ika yakan ba da ilimi wanda yake ta'allaka da sharaɗi. Wa fiha taghayyurun wa tabdilun, saboda haka za a iya canza shi, za a iya kawar da shi. Kamar misali, Allah zai ce wa mala'ika Jibrilu, ka rubuta mar zai yi shekara 40, amma in ya sada zumunci za mu kai 60. Kaga za ka ce to Allah bai san zai sada zumuncin ba. Wancan na Lauhil Mahfuz yana nan rubuce. Ai shi yasa ka je ce yamhu Allahu ma yasha'u wa yusbitu. Allah yana goge ƙaddarar da ya so, ya tabbatar da ƙaddarar da ya so, amma dai indahu Ummul Kitab, a wurinsa akwai asalin uwar littafi. Kaga wanda abin da ke cikin uwar littafi ba bai canzawa. Amma duk wani ilimin da Allah ya sanar da mala'iku game da gaibi, Allah yakan mai sharadi saboda rahamar da ya shirya ma duniya, saboda rahamar da Allah ya shirya ma duniya. Kuma wannan bayanin Ibn Usaymin ya dace da bayanin Ibn Taymiyyah, wanda zaka gani a Majmu'u Fatawa, mujallad na 8, shafin 540, yake cewa misali arziki kala biyu ne. Na ɗaya, ma alimahu Allahu annahu yarzuquhu, Allah ya riga ya sani zai ba ma wannan arziki, fa haza la ya tagayyar, tunda yana rubuce a Lauhin Mahfuz, an riga an rubuta za a ba ma wani arziki, to wannan ba zai canza ba. Sai ce na biyu fa, ranar da ake halittar ɗan adam a mahaifa, ma katabahu wa a'lamu bihi mala'ika. Mala'ika yake cewa to shi wannan jinjiri da za mu suranta halittansa, me arzikinsa? To Allah yana iya bayar da abubuwa masu sharaɗi, kuma haka mala'ikan zai rubuta. Shine sai malamin ya ce fa haza yazidu wa yanqusu. Saboda haka zaka samu abinda aka kaddara ma jinjiri yana mahaifa yana iya canzawa. Ƙaddaran da aka bayyana a ce wane zai yi arziki, to yana iya canzawa. Shi yasa ya ce fa hadha yazidu wa yanqusu bi hasabil asbabi. Me ke sa ya canza? Gwargwadon sababi. Fa innal abda ya'muru Allahu mala'ika an taktuba lahu rizqan. Allah zai gaya wa mala'iku, ku rubuta wannan mutumin zai samu arziki, amma sharadi in wasala rahimuhu, in ya sada zumunci, zadahu Allahu ala zalika. To bayan ma kun ƙara mar arziki, ku ƙara mai tsawon rai. To kaga Allah ya ba da sharadi game da ilimin da yake sanar da mala'iku wanda ake rubuta ma ɗan adam. To wannan hadisin ya inganta daga manzon Allah, babu shakka. Misali, akwai hadisin da mun karanta a baya, man sarrahu an yubsata lahu rizquhu, duk wanda ke son A shimfiɗa mar arziki ko a ƙara faɗaɗa masa. Shi yasa Annabi ya ce yubsata lahu fi rizqihi. Dama can an rubuta maka arzikin, amma kana son Allah ya ƙara faɗaɗa wannan arzikin. Wa yunsa lahu fi atharihi, idan kana son a ƙara jinkirta maka, a ƙara jinkirta ma game da shekarun da Allah ya baka. Kaga kenan ya nuna Allah yana iya ƙara maka shekaru, Allah yana iya ƙara maka arziki wanda mala'ika ya rubuta a canza. Sai manzo Allah yake fal yasir rahimu. To wannan yake nuna a ƙaddaran Allah guda biyu ne. To waɗanda ba san haka ba shine idan an ce musu addu'a tana maganin ƙaddara, sai su ringa shakka, saboda ba san asali bayanin da ya tabbata daga Allah da ko manzon Allah ba. In aka ce ƙaddara, ai Allah shi ya yi bayaninta. Wannan kuma aya ce ta Alƙur'ani, Suratul Ra'd: yamhu Allahu ma yasha'u wa yusbit wa indahu ummul kitab. Kaga ayar Alƙur'ani ce. Shi kuma manzon Allah ya ce addu'a tana canza ƙaddara. Tunda manzon Allah ya faɗa, kai baka san gaibi ba. Annabi Muhammad shine Allah ya sanar da shi. To abinda manzon Allah ya faɗa shi zaka ɗauka. Idan hankalinka bai kai ba, sai ka ce Allah ya bar wa kansa sai, amma kada mu ta manzon Allah. To kaga anan Allah ya kira shi ummul kitab. Sannan kuma kar mu manta, Suratul Waqi'a Allah ya kira Lauhin Mahfuz da cewa kitabun maknun, innahu laqur'anun karimun fi kitabin maknunin. Lallai shi Alqur'ani abin karatu ne mai karamci, yana cikin wani littafi da Allah ya tsare ya ɓoye. To kaga wannan sunansa kenan na biyu, kitabun maknun. Saboda haka ana kiran shi alkitabul maknun, Lauhil Mahfuz. Na uku fa, Allah ya kira shi al-imamul mubin. Wannan ya zo ne a Suratu Yasin, al-imamul mubin, saboda shine jagoran komai. Kafin a yi komai sai da aka yi Lauhil Mahfuz aka rubuta abin da za a yi. Shi yasa sai Allah ya kira shi al-imam. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum. Sai Allah ya ce wa kulla shay'in ahsaynahu, dukkan komai mun kiyaye shi, mun rubuta fi imamin mubin. Kaje da kira Lauhil Mahfuz anan. Sai na huɗu, ana kiran shi azzikiru. Allah yana kiran shi azzikiru saboda duk wani abin da aka ambata a bayan shi shine na fari. Da ka gani a Suratul Anbiya aya ta 105, wa laqad katabna fi zaburi min ba'di zikri. Kaga kenan rubutun da Allah ya guda biyu ne. Na farko ya yi rubutu a cikin azzikiru. Me azzikiru? Allahul Mahfuz. Na biyu, aka ciro ilimi daga Lauhul Mahfuz aka rubuta littafai aka ba wa manzanni. So kaga wurare guda biyu Allah ya rubuta. Ya rubuta a Lauhul Mahfuz, ya rubuta a littafan da aka ba wa manzanni. Domin da aka ce azzaburi ana nufin al-maktub. Wa laqad katabna fi zaburi min ba'di zikri, wato Allah yana nufin min ba'di Lauhil Mahfuz. Bayan mun rubuta a Lauhil Mahfuz, mun sake rubuta a littafan da muka ba wa manzanni. Me Allah ya rubuta? Annal arda yarisuha ibadiyas salihun. Duniyan nan bayan Allah na kware su za su gaje ta. Allah ka samu ne. Da ka dubi Shifa'ul Alil, bayanin Ibn al-Qayyim Jawziya, shafi na 84, yace abinda Allah yake cewa katabna fil kitabil mazburi wal muradu al kutub al munazzala. Duk littafan da Allah ya saukar su yake nufi da fi kitabin fi zaburi. Yana nufin duk littafan da Allah ya saukar. Saboda haka kamar at-Taura wa nahwiha. Sai Allah ya ce min ba'di zikiri. Ibn al-Qayyim ya ce abinda Allah yake cewa katabnahu fil kutubil munazzala ba'da ma katabna fil kutubi sabiqi wa huwa al-lawhul mahfuz. Kaga kenan al-lawhul mahfuz shine Allah ya kira shi az-zikru, kuma ya zo da bayanin sa a fili. To sannan na biyar, Allah ya kira shi alkitabu kawai, saboda inda akwai wani littafi a duniya, to littafin farko shine Lauhul Mahfuz. Saboda haka Allah ya kira shi da wannan. Kuma dalilan wannan suna da ɗimbin yawa inda Allah ya kira Lauhul Mahfuz da alkitab, kamar misali a Suratul Hajji aya ta 70: alam ya'lam anna Allah ya'lamu ma fi samai wal ardi inna dhalika fi kitabin inna dhalika ala Allah yasir.
Ashe alam ta'lam, ashe baka sani ba, Allah ya san abin da ke sama da ƙasa. Sai ce inna zalika fi kitabin, ai wannan yana cikin littafi. Kaga sai aka kira Lawhil Mahfuz da suna alkitab. Ai bayanin wannan yana cikin littafi. Allah ya san komi, ya ma rubuta. To kar ka yi mamaki, sai Allah ya ce inna zalika ala Allah yasir, wannan abu ne mai sauƙi ga Allah. Shine Ibnu Qayyim ya ce fa ma katabahu Allah, abin da Allah ya rubuta, wa asbatahu indahu, ya riga ya tabbatar da shi, kana fi ilmihi qabla an yaktubahu. Ai kaga da can yana ilimin Allah kafin ya rubuta. Idan aka ce ka kai ga rubutu, ai kaga kenan abin ya riga ya tabbata ilimin ka sannan ka rubuta. Saboda haka shi Allah yana cewa ba ma Allah ya sani ba, ya ma rubuta. Saboda haka duk abin da Allah ya rubuta a cikin Lauhin Mahfuz, ya riga ya san abin kuma ya kaddara yadda abin zai auku. Saboda haka kar ka yi mamaki da aka ce Allah ya san komai, ya san gaba, ya san baya. Babu abin da Allah bai iya ba. Sai ce sun makatabahu kama fi ilmihi, sai da Allah ya san da abu kafin ya rubuta, da ya tashi rubuta ya rubuta gwargwadon yadda iliminsa ya tabbatar. Thumma wujida kama katabahu, sannan sai abin yana ta aukuwa kamar yadda Allah ya rubuta. To wannan zaka gani bayanin malaman sunna duka haka ya zo. Kuma in ka dubi ma muhawarar da ta auku tsakanin Annabi Musa da kuma Fir'auna, wanda Allah ya ba da labari a suratu Taha aya ta 51 zuwa 52. Qala Fir'auna yake cewa fama balul qurunil ula, ina labarin karnoni na farko da suka yi zamunna suka wuce kafin zuwan mu, ina labarin su? Qala, sai Annabi Musa ya bashi amsa, ilmuha inda rabbi fi kitabin, fi kitabin. Ilimin duk abin da ya wuce, duk mutanen da suka yi zamani a doron ƙasa, iliminsu yana wurin Allah. Sai Annabi Musa ya ce yana ma cikin littafi. Kaga sai ya kira Lawhil Mahfuz da suna kitabin, fi kitabin la yadillu rabbi wa la yansa. Da saboda haka babu shakka Lauhil Mahfuz ya samu bayanai daban-daban a cikin Alkur'ani. Saboda kuma saboda girmansa, shi yasa Allah ya bashi sunaye da yawa, kamar yadda ya bashi Ummul Kitabi a nan. To in ka dawo ta gefen hadisin manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam,
nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da bayani, ya ce kataballahu maqadiral khala'iqi, wato Allah ya rubuta ƙaddaran halittu da zai yi. Allah ya riga ya rubuta qabla an yakhluqa as-samawati wal arda, kafin Allah ya halicci sammai da ƙasa, bi 50,000 sana, da shekara 50,000. To kaga manzon Allah ya karkare mana bayani. Annabi ya tabbatar da Lauhin Mahfuz, ya tabbatar Allah shi ya rubuta. Kuma yaushe ne aka rubuta Lauhin Mahfuz? Annabi ya ce kafin a halicci sammai da ƙasa, kafin a fara halittan, sai da aka samu shekara 50,000. An gama rubuta komai ba a fara ba, sai da aka gama rubuta komai aka samu shekara 50,000 sannan Allah ya fara. Da Allah ya ce wa arshuhu alal mai, manzon Allah ya ce kuma al'arshinsa yana kan ruwa. Kaga ya gwada cewar Allah yana nan da zatinsa kafin halittar samai da ƙasa. Kuma Allah bai halicci samai da ƙasa ba sai da ya tsara ƙaddara. Wannan littafin ƙaddara shine wanda manzon Allah ke mana bayani a kai. To ba hadisi ɗaya ba, akwai hadisin Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Sayyiduna Ali ya ba da labari, ya ce kunna fi janazatin fi Baqi'il Garqadi. Akwai mutuwar da aka yi, mun tafi makabartan Albaqi'u ta Madina, muna zazzaune, fa'atana Rasulullah, sai ga manzon Allah ya iso gare mu. Annabi ya taho ana tonon kabari. Kaga manzon Allah yakan halarci makabartan kafin a kawo gawa. Saboda haka manzon Allah yakan halarci wajen tonon kabari. Ya samu hadisai daban-daban. To annabi da ya taho, faqa'ada, sai ya zauna. To tunda annabi ya zauna, wa qa'adna hawlahu, ma sai muka zauna kewaye da shi. Kaga ya gwada cewa akan zauna a makabarta ai.
Ba laifi ba ne in dai ba kan kabari ka zauna ba. Annabi ya zauna a gefen kabarin, sahabbai suka kewaye annabi suka zazzauna. Wa ma'ahu miksara fa nakasa. Sayyidina Ali ya ce manzon Allah yana riƙe da wata 'yar sanda a hannunsa, sai annabi ya sunkuyar da kai, shine nakasa bi ma'ana khafada ra'sahu. Annabi sai sunkuyar da kai ya daɗe ya yi shuru ala hay'atil mahmum, kamar annabi yana cikin damuwa. Kuma ai makabarta dama ba gurin hira ba ne. Manzon Allah da ya sunkuyar da kai shiru, to sahabbai su ma hankalinsu sai tashi, suna kallon manzon Allah sai yana bubbuga wannan sandar a ƙasa, ya yi shiru. Sun makala, sai annabi ya daga kansa ya ce ma minkum min ahadin min nafsin manfusa, babu wani daga cikinku wanda ke da rai ya samu rai, illa wa qad kataba Allahu makanaha min aljannati wan nar. Tuntuni Allah ya rubuta mazaunin mutum a wuta da kuma aljanna. Wa illa wa qad kutibat, an riga an rubuta shaqiyya, taɓaɓɓe ne, au sa'ida, ko wanda zai tsira. Tuntuni Allah ya sani. Saboda ka da ni da kai duka Allah ya san makomin. Allah ka sa ta zama aljanna. Wannan hadisi yana Sahih Bukhari, yana babu wa kana amrullahi qadaran maqdura, inda Imam Bukhari ke fassara wannan aya wa kana amrullahi qadaran maqdura, shine hadisin 362. Al-Imam Bukhari ya kawo shi a wurare daban-daban. Yana Sahihu Muslim, babu kafiyati khalqil adami, yaya aka halicci dan adam, shine hadisin 2647. Saboda haka in ka dubi littafin al-Aqidatu Tahawiyya, shafi na 26, al-Imam Tahawi ya ce wa nu'minu bil lawhi, mu Ahlus sunna mun yadda da wannan allon, wal qalami, da alƙalamin da aka yi rubutu a jikin allon, bi jami'i ma fihi qadru qima, duk rubutun da aka yi akan wannan allo mun yadda gaskiya ne. Falawijtama al khalqu kulluhum, da duniya za ta haɗu, ala shay'in katabahu Allahu fihi annahu ka'in, Allah ya riga ya rubuta cewa abin nan zai tabbata a cikin Lauhin Mahfuz, sai duniya ta haɗu liyaj'aluhu ghayra ka'in, akan cewa to za mu hana abin aukuwa. Allah ya riga ya rubuta Lauhin Mahfuzu kaza zai auku. Saboda haka da mutane da aljanu da dabbobi da waye, sai aka yi taron dangi za a je a canza wannan abin da Allah ya rubuta. Al-Imam Tahawi ya ce aqidan Ahlus sunna lam yaqdiru alaihi, ba za su iya ba. Duk duniya, duk halittun Allah da za su haɗu a kan su canza abin da Allah ya rubuta cewar zai auku, su ce kare auku, wallahi ba za su iya ba. Sai ce wala wujtama'u kulluhum ala shay'in lam yaktubuhu Allah ta'ala fihi. Shi Allah bai rubuta min abu a cikin Lauhin Mahfuzu ba. Saboda haka sai yanzu aka samu mutane da aljanu suka ce bari mu je sai mun ƙara wasu abubuwa da ya kamata a ƙara saboda ba a cika abubuwan ba. Ya ce li yaj'aluhu ka'ina, saboda ana son wani abu ya tabbata, lam yaqdiru alaihi, ba za su iya ba, ba za su iya ba. Saboda haka yasa kaji manzon Allah yana cewa jaffal qalamu bima huwa ka'inun ila yawmil qiyamah. Alƙalamin ya bushe, tawada warkan ya bushe, alƙalami an riga an daina rubutun, an aje tawada da aka rubutun ma ta bushe, da me za ka goge? Ko ba za ma ka iya isa gurin ba. Shi yasa Allah ya ce Lauhin Mahfuz allo ne wanda an tsare shi. Don haka yadda da wannan allon wajibi ne ga musulmi. To sai abu na uku, abu na huɗu game da ita wannan ayan, yanda ayar ta zo a ƙarshe, in ka lura da yanda Allah ya bayani, ya ce la'aliyun hakimun, la'aliyun hakimun. Lallai shi Alƙur'ani mai ɗaukaka ne, Alƙur'ani mai hikima ne. To wannan yasa malamai suka ce ashe Alƙur'ani yana da ɗaukakarsa shi kansa. Kaga Allah da ya saukar da shi mai ɗaukaka ne, amma jiyan da Allah ya siffanta Alƙur'ani, Allah ya ce la'aliyun hakimun, Alƙur'ani mai ɗaukaka ne, Alƙur'ani mai hikima ne. To shine Ibnu Usaymin ya ce innal Qur'ana alin bal Aliyu, ya tabbata cewa Alƙur'ani mai ɗaukaka ne.
Wa haza yadullu, saboda haka wannan ya nuna mana ala anna man tamassaka bi hadha alquran, duk wanda ya riƙe alqur'ani riko hannu biyu, falahul ulu, zai samu ɗaukaka a duniya. Wannan kuma gaskiya ne. Duk wanda ya riƙe alqur'ani riko mai kyau, to Allah sai ya ɗaukaka shi. Kuma in ka lura, ya ce ai yayi kama da aya ta 35 ta suratu Muhammad, inda Allah yake cewa fala tahinu wa tad'u ila salmi wa antumul a'launa wallahu ma'akum. Allah yana tare da kaga Allah ya ce wa antumul a'launa. Me yasa aka ce ku ne mafi ɗaukaka? Saboda kuna tare da Allah. To me yasa aka ce kana da ɗaukaka? Saboda kana tare da Alƙur'ani. Fa naqulu sun shine sai Ibnu Usaymin ya ce to muna cewa Alqur'anu aliyun, Alqur'ani mai ɗaukaka ne, wa man tamassaka bihi falahul uluwu, duk wanda ya riko da Alqur'ani to zai samu ɗaukaka. To hatsarin shine duk wanda ya yi watsi da Alqur'ani zai samu kaskanta. To babu shakka, ko da dai Allah bai faɗa ba, amma haka ɗin ne. Sai ya ce ai in ka lura, ya ce idan da za ka dubi tarihi, shahidun hazal waƙe, za ka samu hujjar abin da Allah ya faɗa a wannan ayar. Lamma kanat al-ummatul islamiyya mutamassika bil islam, lokacin Annabi Muhammad yana da rai, sahabbai suna riƙe da Alƙur'ani. Saboda haka zamanin manzon Allah duk inda aka dosa da yaƙi nasara ake, saboda an yi riko da Alƙur'ani, ga manzon Allah a doron ƙasa. Bayan Annabi Muhammad ya rasu, sahabbai suka yi riko da Alƙur'ani zamanin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali. Yace lamma kanatil ummatul islamiyya mutamassika bil islam kana fil uluwi wa zuhuri. Duk inda sahabbai suka tinkara sai kaga an samu ɗaukaka, an samu nasara a yaƙi. Wa malakat bihi masharik al-ardi wa magharibaha. Saboda ka in ka dubi gabacin duniya, musulmai sun ƙwace, yammacin duniya musulmai sun ƙwace. Duk inda aka dosa babu wanda ya isa ya ja daga da musulmai. Sahabbai suna da rai musulunci ya isa China. Kaga dai tafiyar ba ta wasa ba. A ce maka an hambare masarautu iri-iri wanda ke tsakanin Larabawa da China, an kau da su saboda mai ƙarfin imani, saboda riko da Alƙur'ani. Sai ce amma in ka dawo tarihi, walamma taqa'asat wa takhazalat, da aka waye gari mutane sun yi watsi da Alƙur'ani, suna ganin babu wata albarka da ke ciki, ko albarkan ciki bai ishe su ba saboda jahilci. Wa tanaza'at, aka waye gari musulmai sun koma jayayya. Wa tabaghadat, aka waye gari musulmai na kiyayya da juna. Sara al'amru bil aksi, sai aka waye gari akasin haka, opposite, sai ya canza. Sara laha zullu, a maimakon musulmai su samu ɗaukaka sai suka dawo ga kaskanci. To wannan kaga farkon wannan suran Allah ya tabbatar mana albarkan Alƙur'ani, ya tabbatar mana Larabawa wannan Alƙur'ani da ake karanta muku ba Muhammadu ne ya tsara shi ba, mu muka aiko littafin, yana wurin mu a Lauhil Mahfuz. To sai Allah ya musu tambaya.
أفنضرب عنكم الذكر صفحا إن كنتم قوما مسرفين.
Ita wannan aya ta samu kamar bayani biyu. Na ɗaya, abin da Allah yake cewa afa nadribu ankum dhikra safhan, wato i'radan shine ake nufi, domin da Larabci idan aka ce darabtu anhu da adarabtu anhu, anhu ma'anansa shine taraktuhu. Kaga kenan ba lalle ba ne sai ka ce taraktu zalika, kana iya amfani da kalmar adarabtu anhu da Larabci. Saboda haka idan Allah ya ce afanadribu ankum, yana nufin afanatrukukum. Wannan haka yake. Allah yana tambayar mutanen Makka, ya ce kuna tsammanin za mu bar ku? Shine ake nufi da wato an kuma zikira safan, wato ba za mu saukar da wata tunatarwa gare ku ba, saboda haka sai mu kau da kai. Sai na aka ce safhan ana nufin iraba. Allah ya ce kuna nufin za mu bar ku mu kau da kai gare ku, ba mu saukar da wa'azi ba?
An kuntum qauman musrifin, ɗayan biyu, don ku masu barna ne. Idan aka ce don ku masu barna ne, kaga ya kamata a saukar da gargaɗi ga mai barna. Ya kamata a saukar da gargaɗi ga mai barna, tunda kuna barna, ya za a yi ku tunanin ba za mu saukar da gargaɗi gare ku ba? Wannan fassara guda kenan. Sannan yana iya ɗaukan fassara, kuna tsammanin za mu kau da kai gare ku saboda ku masharranta ne, muna tsoron ku. Duk wannan fassarar ta dace. Wato Allah yana cewa la yumkin an natrukakum biduni izari. Ku mutanen Makka, ba zai yiwu mu bar ku ba gargaɗi ba. Na ɗaya, likaunikum qauman mujrimin, saboda ku masu laifi ne. Saboda ku masu laifi ne. Tunda masu laifi ne, ai ba yau aka fara ba. Me Allah ya ce?
وكم أرسلنا من نبي في الأولين.
Allah ya ce wa kam arsalna min nabiyyin, annabi nawa muka aiko, fil awwalina, a cikin mutanen farko. Kaga kenan ai tunda kuma yanzu masu laifi ne, Allah zai sauka muku da, zai kawo muku annabi kamar yadda ya aika wa mutanen farko annabawa saboda sun yi laifi. Kuma wannan maganar in ka dube ta da kyau, kam arsalna min nabiyyin, annabi nawa muka aiko, yana gwada maka cewa ma aksar al-anbiya alladhina arsalahumullah, annabawan da Allah ya aiko, banda Allah babu wanda ya san yawansu. Wallahi babu. Kuma Allah bai taɓa bayyana yawansu ba. Yakan ma ce ma annabi Muhammad, wasu mun gaya maka, wasu ba mu gaya maka ba. Don haka yasa duk inda kaga wani hadisi ake cewa ga yawan annabawa, ga yawan manzanni, wannan hadisin ƙarya ne. Allah kaɗai ya san annabawan da ya saukar ga duniya. Amma me ke sa Allah ya aiko annabi? Saboda laifi. Sai ya ce,
فأهلكنا أشد
min nabiyyin.
وما يأتيهم من نبي في الأولين.
Wa ma ya'tihim min nabiyyin illa kanu bihi yastahzi'un.
وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون.
Allah ya ce babu wani annabin da ya aiko, babu wani annabin da ya iso gare su. Kaga ya ce wa kam arsalna min nabiyyin fil awwalin, manzanni, annabawa nawa muka aiko. Kaga sai ya ce arsalna min nabiyyin. Wannan yasa wasu malamai ke cewa da annabi da rasuli duk ma'ana guda ne. Saboda ai kaga ya ce wa kam arsalna min nabiyyin, annabawa nawa muka aika. To amma sai zama amsar da annabawan suke samu duk iri ɗaya ne, wato halin ɗan adam iri ɗaya ne. Wa ma ya'tihim min nabiyyin, babu wani annabin da zai zo gare su, illa kanu bihi yastahzi'un, face suna isgilanci ga wannan annabin. Sai ya ce,
فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين.
Saboda haka yasa fasarori guda biyu ɗin nan kowanne ya dace. Na farko, afanadribu ankum zikra safhan an kuntum qauman musrifin, za mu kau da kai gare ku mu saukar muku da gargaɗi ba, baya ga cewar ku mutane ne masu barna. To kaga ya nuna idan mutane suna barna suna buƙatar mai gargaɗi, mai wa'azi, mai tunatar da su Allah. Fasara guda kenan. Na biyu, kuna tsammanin za mu kau da kai gare ku mu saukar da wa'azi gare ku ba don muna tsoron barnanku? Saboda idan mutum barnarsa ta yi yawa ya zama hatsabibi, tsoronsa ake a gari. Idan mutum masharranci ne, zaka kowa yana gudunsa. Shine Allah ya ce, ah to ku mutanen Makka gani kuke za mu ji tsoron ku saboda kun iya sharri? To ga amsar ta, ya ce ai mun aiko manzanni da yawa a baya, fa ahlakna ashadda minhum batashan, mun hallaka waɗanda sun fi su tsananin ƙarfi. Kaga idan ku na Makka kuna ganin kuna da ƙarfi, saboda haka kun fi ƙarfin Allah ya muku wa'azi, to waɗanda suka fi ku ƙarfi a zamanin farko mun hallaka su. Da ce wa maza masalul awwalina, ai misalin mutanen farko ya shuɗe, wato ba ma sai an sake gaya muku ba. Ga Adawa, ga Samudawa, ga mutanen Annabi Nuhu, manyan mutane na farko.
Allah ya gama da su, bare ku ne yanzu? Saboda haka misali ya riga ya gabata. To sai ya ce wala in sa'altahum.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم.
Wato Allah da ke magana yake gaya mutanen Makka shi ya saukar da Alƙur'ani ga Annabi Muhammad, shi kuma Alƙur'ani ɗin yana can a wurin Allah, Allah ya riga rubuta shi a Lauhin Mahfuz tun kafin a saukar da shi. To za ka yi tambaya, a to shi sun ma yarda akwai Allah? To shine Allah yake baka amsa. Ai Larabawa sun yarda akwai Allah. Larabawa tun kafin zuwan Annabi Muhammad, Larabawa sun yarda akwai Allah. Shi yasa Allah yake musu bayani, Alƙur'ani daga wuri na ne. Kaga ai da ba su yarda da shi ba zai fara ma bayyana kansa ne. Sun yarda akwai Allah. Shi yasa Allah ya ce wala in sa'altahum, da zaka tambaye su, man khalaqa samawati wal arda, wa ya halicci sammai da ƙasa, la yaqulunna khalaqahunna al-azizul alim. Za su ce maka mabuwayi masani shine wanda ya halicce su. To kaga kenan wannan hujja ce take nuna maka Larabawa sun san Allah kuma sun san ƙuduran Allah da girman Allah. Kaga maimakon su ce khalaqahunna Allah, sai suka bayyana siffofin Allah wanda ke nuna ƙarfinsa. Aka kawo al'azizu, aka kawo al'alimu, Allah mabuwayi. Idan Balarabe ya yadda Allah mabuwayi ne, kaga ya yadda kenan ba abin da ya gagari Allah. Idan aka ce al'alimu, Allah masani, kaga Balarabe ya yadda kenan Allah masani ne. Tun kafin zuwan manzon Allah, Balarabe ya yadda akwai Allah, kuma Allah nan masani ne, kuma Allah nan babu abin da ya gagare shi. To wallahi ba ma nan kaɗai ba ne, saboda inda kana duba, in ka dubi ayoyin Alkur'ani, za ka ga Allah ya faɗi wannan a gurare huɗu ne sak yanda ya faɗe shi. Amma kowace aya za ka ga yadda Allah yake kawo ƙarshenta. Kaga a nan, wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna khalaqahunna al-azizul alim. To ka koma Suratul Ankabuti aya ta 65. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara la yaqulunna Allahu. Sai Allah ya ce fa anna yufakun. Da za ka tambaye su wa ya halicci sammai da ƙasa, wa ya hore mana rana take fitowa kullum babu fashi, wa ya hore mana wata wanda watan nan har yanzu dai bai bace ba. To da za ka tambaye Larabawa, Allah ya ce la yaqulunna Allah, za su ce Allah shine wanda ya halicce su, Allah shi ya halicci sammai da ƙasa da rana da wata. Kaga Larabawa sun yadda da Allah mahalicci ne. Sai Allah ya ce fa anna yufakun. To ta yaya ake kawar da su daga gaskiya? Saboda in mutum ya yadda akwai Allah, ya yadda da siffofinsa, to ai abin da ya rage mar imanin ma kaɗan ne. Abin da ya rage masa ma imanin kaɗan ne. Yanzu matsalar da ke faruwa da Turawa wato shine sun bar Kiristaniti, sai suka faɗa haɗarin da ya fi muni akan na Kiristaniti. Gaba ɗaya ma ba su yadda akwai Allah ba. Saboda haka sun bar, don haka in ka tafi Turai za ga sai da coci ake ta yi. Mutanen mu ana talancin ana saya. Wato me za a jira? Saboda haka mutanen mu na mallaka, amma su kuma fa babu ruwansu da addini. To waɗannan sun fi wahalan wa'azi akan Balarabe. Shi Balarabe ya yadda ma akwai Allah. Shi yasa ka ji Allah ke cewa wa an fa anna tu'fakun. Tunda kun yadda ma akwai Allah, ta yaya ma aka karkatar da ku? Dan ka dawo Suratul Luqman aya ta 25, wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda kadai, ba a ce wa sakhara shamsa wal qamara kamar Luqman ba. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda, da zaka tambayi Larabawa wa ya halicci sammai da ƙasa, la yaqulunna Allahu, za su ce maka Allah ne. Sai Allah ya ce ma Nabi Muhammad, to ka ce alhamdulillah, na yi ma Allah godiya tunda ma kun yarda akwai Allah, tunda kun yarda akwai Allah.
Allah ce bal aksaruhum la ya'lamuna, amma mafi yawan su ba su san waye Allah ba. Saboda haka yasa wannan imanin nasu bayi da amfani, ba zai kai su aljanna ba. Wai dan ka mutu kana yarda da cewar akwai Allah, wannan bai isa ba, wannan bai isa ba, saboda duk kafirai sun yarda akwai Allah. Wuri na huɗu shine Suratu Zumar, aya ta 38: wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Da zaka tambaye su waye halicci sammai da ƙasa, za su ce maka Allah. Sai Allah ya ce qul afara'aytum, to tunda kun yarda akwai Allah, ma tad'una min dunillahi, abubuwan da kuka koma kuna bauta ma kun bar Allah. To kaga an samu saukin hanyar ma wa'azi, tunda ka yarda akwai Allah kuma kana bautan wani. Shine Allah ya ce to ka gaya musu yanzu wancan Allahn da kuka yarda akwai shi, in aradani Allahu bi durrin, idan wannan Allahn ya kaddara cuta za ta same ni, hal hunna kashifatu durrihi, gumakan da kuke bauta ma a doron ƙasa ɗin nan za su iya hana wannan cutan ta iso gare shi, gare ni? Aw aradani bi rahmatin, idan ko Allah nan da kuka yarda da shi ya yi nufin rahama gare ni, hal hunna mumsikatu rahmati, shin waɗannan gumaka za su iya tsare wannan rahama su hana ta isa gare ni? Kaga wa'azin da annabi ya samu sai zamanto da sauƙi. Shine sai annabi ya ce qul, Allah ya ce ma annabi qul hasbi Allah, ka ce to ni Allah nan da kuka yarda da shi ya ishe ni, ba sai na hada da wasu gumaka ba. Alaihi yatawakkalul mutawakkilun, ga Allah nan ne masu dogara za su dogara. Allah ka samu iya tawakkali. Sai ya ce gaba.
الذي جعل لكم الأرض مهادا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون.
Allazi ja'ala lakum al-ardha mahdan, Allahn dai wanda ya saukar da Alqur'ani shine wanda ya sanya muku ƙasa natsatsiya. Idan aka ce mahdan, makanan muhadda'an, wurin da an samar da nutsuwa. Saboda haka yanzu kaga muna zaune, ƙasar ba ta motsi, ba ta girgiza. Kaga wasu ƙasashen duniya ana samun girgizar ƙasa, kaga mutum ya rasa ina zai sa kansa. Amma Allah ya natsar da ƙasan ta zauna shiru, duk abin da za ka yi kana walwala a kanta. Ba haka kawai ba ne, Allah ne ya sa ƙasar za ta zauna lafiya. Waje lakum fiha subulan, Allah ya sanya muku hanyoyi a doron ƙasa ɗin, la'allakum tahtadun, saboda me? Saboda ku samu shiriwa, ku samu gane inda kuka nufa. Don haka kowace hanya da garin da ta dosa da unguwan da ta nufa. Wannan ma ni'ima ce mai girma ta Allah gare mu. Allah mun gode. Sai ce wallazi nazzala minas sama'i.
والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون.
Wallazi nazzala minas sama'i ma'an, kuma Allahn dai shine fa wanda suke saukar da ruwa daga sama. Nazzala, yana sassaukar da ruwa daga sama, kuma saukar da ruwan nan bi kadarin, gwargwado gwargwadon kima. Kaga Allah ya tashi saukar da ruwan sama, idan ya zubo shi kamar yadda ake cewa da bakin ƙwarya, to mutane halaka za su yi. Amma sai Allah yana saukar da shi ƙwaya ƙwaya, kuma ƙwayar ruwan nan a kirge suke, bi kadarin, gwargwadon yanda ba zai cutar da mutane ba. Saboda haka Allah yana saukar da ruwan yanda ƙasa na tsotso, kuma bai wanke albarkan saman ƙasan ba, bai hallaka rayuka da suke doranta ba. Kaga kenan wannan shi ake nufi da bi kadarin. Fa ansharna bihi baldatan maita, sai muka rayar da matacciyar ƙasa da ruwan sama. Fa ansharna da fa ahyaina duk ma'anarsu guda ne, saboda annushur tashi ne daga mutuwa. Kazalika tukhrajuna, sai Allah ya ce to kamar yadda kuke gani idan damuna ta sauko aka saukar da ruwa tsiro na fita, kamar haka Allah zai fito da ku daga kaburbura a ranar tashin kiyama. Sai ya ce
والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون.
Wallazi khalaqa al-azwaja kullaha, Allah shi ya halicci ma'aura gaba ɗaya. Wato duk abin da ka sani Allah ya yi shi biyu, akwai negative akwai positive.
Akwai dare, akwai rana, akwai haske, akwai duhu, akwai namiji, akwai mace. Wannan shine al-azwaj kullaha. Allah shi yayi abubuwa bibbiyu, banda Allah babu witiri. Shi yasa yake cewa inna Allah witrun. Allah shine kadai witiri, babu baya wannan gefen, baya wannan gefen, amma duk abin da ka sani ma'aura ne. To Allah shi ya halicci dukkan ma'aura. Wata Allah lakum minal fulki, Allah shi ya sanya mana damar jiragen ruwa, wal an'ami, da dabbobi, ma tarkabuna, wanda kuke hawa. Wannan ikon Allah ne. Saboda haka in kaga ka hau dabba ta yi tafiya da kai, Allah ne ya yi nufi. In banda haka ba za ka iya sarrafa wannan dabban ba. Haka nan jiragen ruwan da ake kerawa, duk wannan hikimar da ilimin daga Allah ne, saboda mu samu sauƙin rayuwa a doron ƙasa. Me Allah ya ce a gaba?
لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
To Allah maɗaukaki shi ya sauwaƙe mana jiragen ruwa da dabbobi da muke hawa. Kaga ya ce alfulku, jirage a ruwa suke, amma aka ce al'an'am, dabbobi fa a doron ƙasa ne. Saboda haka muna hawa jakuna, muna hawa raƙuma, muna hawa dawakai. To me ake so da mu? Ga abin da Allah yake so da mu. Litastawu ala zuhurihi, ya zama kun daidaita akan bayan dabba ko akan bayan mota ko jirgi. Lokacin da ka hau ka zauna, ka tabbata ka daidaitu, ka tabbata akai, babu nutsuwa, babu tashin hankali. To summa tazkuru ni'mata rabbikum, sai ku tuna ni'imar da Allah ya muku. Idza stawaitum alai, a lokacin da kuka daidaita akan abin hawan, ku tuna ni'imar da Allah ya muku. Kaga kenan duk sa'ilin da ka hau abin hawa ana buƙatar ka tuna wannan ni'imar ta Allah. Duk sa'ilin da ka hau, ka tuna ni'imar Allah ce, don in ba dan Allah ne ya sauke maka ba, da baka samu sauƙin ba. To amma sai Allah ya kawo sauƙi. Idan ka hau mota ka zauna, ka yi wannan tunani. Idan ka hau babur ka zauna, idan ka hau keke, idan ka hau jirgin sama ko na ƙasa ko na ruwa. Don abin da Allah ya faɗa kenan, litastawu ala zuhurihi thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idza stawaytum alayhi. Duk sa'ilin da ka hau, kar ka ɗauka idan ka yi keke ko mota, idan ka yi addu'an sau ɗaya an gama. Duk shiganka motar in ka zauna sai ka yi, duk hawanka keken sai ka yi wannan tunani. Saboda me? Ka yi ma Allah godiya. Wa taqulu, kuma ga abin da za ku ce, subhanallazi sakhkhara lana haza, tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya hore mana wannan abin hawan, wa ma kunna lahu muqrinin, mu ba masu daidaita da Allah ba ne ta wajen ƙarfi. Idan aka ce muqrinin, ana nufin mumasilina fi quwwa, ba mu iya misilta ƙarfinmu da na Allah, ba ma iya misilta iliminmu da na Allah. Saboda kar ka ɗauka iliminka shi ya baka wannan abin ko ƙarfinka. Shine ma'anan wa ma kunna lahu muqrinin, mu ba masu daidaita kawunanmu ne da Allah ba. Wa inna ila rabbina lamunqalibun, kuma lallai mu masu komawa ne ga Allah mahaliccin komai dadewa. So kaga kenan Allah zai tambaye mu. Saboda haka yasa duk sa'ilin da mutum ya hau abin hawa, wallahi ya kamata waɗannan ayoyi mu tuna su. Yana daga albarkan suratul Zukhruf, don waɗannan ayoyin ba za ka same su a ko'ina ba sai a nan. Abin da yake karantar da mu gode ma ni'imar Allah akan abin hawa. Akwai hadisin Ali bin Rabi'a al-Walibi, Aliyu kuma malaminsa Sayyiduna Ali. Saboda ka kowannen su sunan shi Ali, amma shi ana kiransa Aliyu bin Rabi'a al-Walibi. To ya zama ya karɓo wannan hadisi daga Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Shi ma wannan hadisin mun karanta shi a darussa da yawa. Ya ce saboda ya yi rayuwa da Sayyiduna Ali, Aliyu bin Rabi al-Walibi ya ce akwai lokacin da Aka kawo abin hawa ga Sayyidina Ali. Falamma wada'a rijlahu fi rikabi, lokacin da Sayyidina Ali ya ɗora ƙafarsa a matakala, lokacin da ya ɗora ƙafarsa a matakala, sai ya ce bismillah. Kaga Sayyidina Ali ke koya mana sunnar Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ashe lokacin da zaka hau mota ko zaka hau babur ko keke, ba sai ka gama hawa ba ne. Ya ce falamma wada'a rijlahu fi rikabi, lokacin da ya ɗora ƙafarsa a daidai wurin takawa a hau dabba, sai ya ce bismillah. Wanda shi ake cewa a tasmiya, ka kira sunan Allah. Falamma stawa ala zahari dabbati, bai sake cewa komi ba sai da ya gama zama akan dabban, sai da ya gama zama akan dabban, sai ce alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kaga ya ce alhamdulillah sau uku, Allahu akbar sau uku. Kaga ka sauke nauyi na gode ma Allah ni'imar da ya baka na wannan dabba, sannan kuma ka girmama Allah akan wannan taimako da ya yi, domin abin da Allah ya yi kai ba za ka iya yi ba. Shine ma'anar wa ma kunna lahu muqrinin, mu ba ma masu daidaita kawunan mu ne da Allah ba. To sai ya karanta waɗannan ayoyin. Kaga sai da ya gama zama akan dabba, ya yi hamdala sau uku, kabbara sau uku, sai ya ɗauko subhanallazi sakhara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina. Karanta subhanallazi sakhara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. To sai Sayyidina Ali ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni qad zalamtu nafsi faghfir li dhunubi innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wannan ita ce kalman ƙarshe. Wannan ita ce kalman ƙarshe. Saboda haka zaka iya gane sunnar. Me matakin farko? Ɗora ƙafa akan abin hawa a ce bismillah. Na biyu fa shine alhamdulillah sau uku, Allahu akbar sau uku. Na uku fa wannan ayar subhanallazi sakara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Na ƙarshe fa la ilaha illa anta subhanaka inni qad zalamtu nafsi faghfir li dhunubi innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Kace la ilaha illa anta, babu abin da ke cancantar abota mu face kai, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, inni qad zalamtu nafsi, na cuci kaina, faghfir li dhunubi, Allah ka gafarta min zunubaina, innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, babu mai iya gafarta zunubai in ba kai ba. Yanzu misali a ce duk sa'ilin da zaka hau abin hawa sai ka yi wannan, wallahi ko wannan zikirin aka tara maka ladansa a kiyama ba abin mamaki ba ne ya ishe ka shiga aljanna. Amma da yawa zaka ga muna hawa abin hawan a ina, abin da Bahaushe ke cewa hawan kawara, saboda ka ba ruwanka, ka hau zikiri za a yi, wannan bai dame ka ba. Lokacin da sai na Ali gama wannan, abin da zai gwada maka albarkan wannan addu'a, summa mala ila ahadi shiqqaihi, bayan sai na Ali yana zaune kyam akan dabba yayi wannan zikirin, sai da ya gama sai na Ali sai karkata gefe guda, sai karkata kamar zai faɗi, yana karkatawa sai kece da dariya. Sai na Ali sai na ce a ya amiral muminin, ya shugaban muminai. Kaga wannan ya auku lokacin Sayyidina Ali yana halifa, lokacin yana shugaban musulman duniya. Ya ce to ka karantar da suna gashi nan dalla dalla har ƙarshe, ma yudhikuka, me ya kawo dariya kuma a ƙarshe? Sai ya ce to bari in gaya maka, dariyar ma sunna ce. Inni kuntu ridfan nabi, annabi ya goye ni, fa sana'a rasulullahi kama sana'atu, duk abin da kaga na yi na ga annabi ya yi shi. Sai da annabi ya gama sai na ga ya karkata gefe ya fashe da dariya. Fasa'altu, sai na ce ah ya Rasulallah, me ya kawo dariya? Kama sa'altani, kamar yanda kai ma yanzu ka tambaye. Sai manzon Allah ya ce to inna Allah la ya'jabu ila al-abdi, Allah yana mamakin ɗan adam, iza qala, idan har ya kai ga cewa la ilaha illa anta inni qad zalamtu nafsi faghfir li dhunubi innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Idan mutum ya yi wannan zikirin, Idan mutum ya ce, "La ilaha illa anta inni qad zalamtu nafsi faghfir li zunubi innahu la yaghfiru dhunuba illa anta," Allah yana mamakin sa, in ji Annabi Muhammad. Sai manzo Allah ya ce, sai Allah ya ce, "Abdi Arafa, ashe bawa na ya sani, anna lahu rabban, yana da wani mahalicci, yaghfiru wa yu'aqibu, wannan mahaliccin yana iya gafarta laifi kuma yana iya yin uquba." Allah ke tambaya ce, ashe bawa na ya sani? To kaga kenan Allah zai gafarta ma. Hadisin yana Sahihul Jami' Sagir, hadisin 1821, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 653. Illa dai Alqadi Iyad, Alqadi Abu Ya'la, Alqadi Abu Ya'la ana ce mai Muhammad bin Al-Husayn, shekararsa 983 rabuwansa da duniya. Akwai littafin da ake kira Ibtalu Ta'wilati, Ibtalu Ta'wilati li Akhbari Sifati, wanda ke haramta wa musulmi ya kama tawili game da siffar Allah. In ka dubi shafi na 245, yayi babu isbati sifatil ajabi li rabbina. Babu shakka ana siffanta Allah da mamaki, amma kar ka manta, ko da an kira da sunan mamaki, Allah ya riga ya gaya mana laisa ka mislihi shay'un. Saboda ka ba abin da ke kama da Allah. Annabi da ya kira abin mamaki, amma kai kanka ka sani mamaki ba irin na ɗan adam ba ne. Shi ɗan adam yana mamaki ga abin da bai san zai auku ba, in ya auku sai ya mamakinsa. To idan an ce Allah ya san komai kuma shi ya tsara komai kafin abin ma ya auku, kaga wancan mamakin da ake samu ga ɗan adam ba irin shi ba ne. Amma kuma dole ka bar kalmar a matsayin mamaki domin haka manzon Allah ya faɗa. Illa dai ba mu san yadda mamakin Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.